Ainihin Zanna Bukar ɗin wani babban mutum ne a garin nan, saboda yana yawan sa irin hulunan nan, shine aka kira hular da sunansa.
Ba ma ɓata da wuya dai, amma wani lokaci in aiki ya yi yawa ana samun ɓatawa, amma kafin a ɓata tun yana kaiwa kwana 2, 3 in aiki ya yi yawa dai. Kowanne da yanayinsa, wani 80 da wani abu, wani 50 da wani abu. To sai an cire katin hotonsa, an zana, an cire design ɗin, yanayin idon yadda ya kawo shine mu ma za mu zana a jikin maltin. Kamar maimala da ake cewa wannan, to rawaran ma shi ma Zanna Bukar su ne ainihin dai hulunan da aka sani na da. Za mu yi dai 50, fiye da 50 ma za mu yi muna zanawa. Yanayi da yanayin da kasuwa yake. Tun iyayenmu da suke tukuna muka girma a cikin, muka zo muna cin baki, muna yau da gobe, sai ya zamanto kuma muna sayan hulan mu sayar. To a cikin muna saye da sayarwan kuma sai wannan abinan zanen shi kuma da aka yi hijira aka dawo, shi ma na koma ina yi.
Wannan ainihin shine abin da ake kiransa da maujin. To sai ya zama na duk masu yawo su sayi hula su sayar ana ce musu 'yan maujin. Yana da amfani sosai a hula saboda yana fito da gaba ɗaya zatinta. Ko ta baiwar Allah da ta yi suna a garin nan ana ce mata Rawaram. Yawwa, ga ainihin Rawaram ɗin, amma annan ana ce mata mai kafa. Akwai kuma gurguwa. Mutum 25 suna ci a jikin hula ƙwaya ɗaya kafin ta je wajen wanda zai sa ta a kansa. In ta je sa ta a kansa, to mutum 25 sun ci abinci a jikinta. Don haka ta zama tana da albarka. Idan kuna makaranta, rubutunku zai zama daban-daban. Wancan writing ɗinsa ya fi na wancan, wancan ya fi na wancan ba. To don haka ɗinka hula ma haka yake. Wani hannunsa ya fi na ɗan uwansa kyau, na wani kuma ya fi na wani kyau.
Manyanmu na bakin ƙofa suna ba mu hula mu yi aiki, muna yin cin baki da kwalli, mu haɗa komai da komai, irin operation na hula hakan nan ma gaba ɗaya muna yi, muna haɗawa. Yanzu mu da jama'a mu nan, mu iya na cikin nan, muna yi a rana ɗaya muna yin hula 40, 30 hakan nan. A cikin mun dai yawanci ba ma yin boko, amma muna karatun allo.
Muna sayarwa ko biyu ko uku, abin da ya kace ƙarfinmu za mu sayar, kamar 7,000, kamar 6,000 har 10,000. In dai mai kyau ne, 15,000 ma za mu sayar. Kai, alheri kam ba iyaka, ba zan ci abu kaza ba. A ci muna shan, muna ci, muna wuziri, kuma ba za mu tara ba, wannan ba zan iya ƙirga ba.
Na fara sana'an ɗinkin hulan nan kamar shekara 12 hakan nan sai na fara. A wata ina yi guda ɗaya, sai kuma in ɗauki sabo sai in fara kafin nan watan gaba. Alhamdulillah, ina samun alheri da dama, sai godiya ga Allah. Eh, ina zuwa makaranta, na gama sakandare, ban ci gaba da karatu ba sai nan gaba.
Da a ƙananan shekarunmu a nan wajen mu muke amfana ɗan mu kalilan. A yanzu dan da fitinan nan ya same mu, ba mu da wani abin da yake fita a nan garin a Borno State in ya fice harkan hulan nan. Har ya zo ya zama to gaba ɗaya gari gaba ɗaya ba gidan da ba za ka samu ana harkan sana'an nan ba. Amma kuma abin takaici, ba mu da kasuwa wanda mu ma za mu taimaka a kasanmu. Muna roƙon gwamnatin Borno ta gina mana kasuwa kamar yadda ta gina NGSM, da saidawa da ɗinkawa da kirkirawa duka za a iya haɗa mu a waje ɗaya, mu ma mu san yadda za mu taimaka a kasanmu.
Wannan shine Tinubu, wannan shine Manguno, wannan Damanga, sai muka juya shi ya zama na Zanna. Kalan Kashim kenan, Kashim. Wannan kuma Zulum ne sunan shi. Wannan shi ma Mai Mala.
To wayannan fulan akwai wanda ake sayar da shi 20,000, akwai wanda ake sayar 25,000, akwai mai 17,000, akwai mai 15,000, akwai mai 12,000, kuma akwai mai 10,000. To hakan yana faruwa ne sanadiyan yadda aka ɗinka fulan. A cikin Najeriya, Kano ita ce take yawaita siyan fululukan don suna da manyan kasusuna da kuma yawan jama'a fiye da ko ina, kuma al'ada ce na arewa wanda ake amfani da fula.
Yanayin yadda ramukan suke 'yan ƙanana, in ba kyakkyawan gani kake da shi ba, ba lalle ka iya ba, kuma ba a ja da ƙarfi. Da zan ja ta da ƙarfi kada zare ya je ya cire.
Badriya Tijani Kalarawi daga birnin Maiduguri na jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya.